Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Har yanzu za dai ku ji dai yadda har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ƙi buɗe iyakar ƙasar ta da kuma ƙasar ta Benin, bayan da dai ƙasar ta Benin ta buɗe bodar ta, amma sai dai kuma har yanzu Nijar dai ta ƙi amincewa ta buɗe bodar nata saboda wasu dalilai. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda hukumar UNWA ta ɗage takunkumai da ta kakkaɓa wa mutanen jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki da aka yi na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Yanzu dai bankin duniya ta ba da dama ga duk wani ɗan Nijar zai iya ciran kuɗinsa wanda a baya aka hana su damar cira. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku ji da gwamnatin Nijar ɗin ta gaya wa sanatocin Arewa waɗanda za su shigo Nijar domin ganin duba yiwuwar dawo da mulki ga fararen hula kan cewa su dakata. Haka zalika 'yan Nijar ma sun ce cewa su fa ba sa son duk abin da zai sa a jawo a ce cewa za a dawo da tsohon shugaban ƙasa da kuma mulkin demokaradiyya a ƙasar. Haka zalika dai kuma za dai ku da gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za ta iya buɗe iyakar ƙasar tata da kuma na Najeriya. Haka zalika dai shi ma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa ana duba yiwuwar buɗe iyakar ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar. Da dai an mayarwa Nijar da wutar lantarkin su da ƙasar ta Najeriya take ba su. Haka zalika dai kuma za dai ku da aka kama wasu mata da suke safaran miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar ga wasu ƙasashen duniya. Duk dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Haka zalika dai kuma za dai ku ji ziyarar da Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine da wasu ministoci suka kai Jamaina da ke ƙasar ta Chadi, yayin da suka gana da shugaban ƙasar na Chadi Idris Muhammad Deby. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da ƴar ƙaramar tambaya a gare ku. Shin kuna goyon bayan Nijar ta buɗe bodar iyakarta da ƙasar ta Benin tunda Benin ma ta buɗe? Saboda matuƙar idan fa ba haka ba, za a iya fuskantar tashin hankali a wasu ɓangarori na ƙasar ta Nijar. Ko kuma a'a, kuna ganin kawai bai kamata Nijar ta yi saurin buɗe iyakarta ba, ko kuma kawai kuna ganin ma kar ta buɗe baki ɗaya? Amma dai masu sauraro, za dai mu so da ku tsaya ku natsu tsaf domin yanke wannan hukuncin da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Sannan kuma shin kuna goyon bayan da a dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, kawai kun fi son Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki? Shin kuma kuna goyon bayan a buɗe bodar iyakan Nijar da Najeriya, ko kuma a'a, kuna ganin nan ma a ci gaba da rufewa saboda Bola Ahmed Tinubu? Shin kuma kuna goyon bayan ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a, tunda sun fita kawai su kama gaban kansu? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan da aka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar takunkumai na kusan sama da watanni 7 kenan, sai kuma kwatsam ECOWAS da kanta dai ta ce cewa ta amince tare kuma da ba da umarnin nan take a janye takunkuman da aka kakkaɓa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma har yanzu dai ana ci gaba da fuskantar takun saka tsakanin Nijar da kuma iyakar ƙasar ta Benin, yayin da dai su dai ƙasar ta Benin sun amince da buɗe bodar tasu da kuma buɗe bodar ruwa ta Kwatano domin ci gaba da hada-hada. Sai dai kuma har yanzu dai jamhuriyar Nijar ta ƙi amincewa ta janye dakarunta daga bodar da ke iyakar ƙasar tata da kuma ƙasar ta Benin, bayan da shugabannin ƙasashen mambobin ƙungiyar na ECOWAS suka ba da dama da a buɗe boda, suka sanar da janye wani ɓangare na takunkumai da suka kakkaɓa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi na kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, wanda ƙasar ta Faransa dai ta nuna ƙin amincewanta, har yanzu dai ba ta goyon bayan janye takunkumai da kuma juyin mulkin da sojojin suka yi. Sai dai kuma har yanzu dai mazauna makwabtaka da Nijar, 'yan ƙasar mazauna kan iyakokin Benin, Nijar ɗin da kuma Najeriya suka shiga nuna murnar su. To sai dai kwana biyu da wannan sanarwa babu wani sauyi akan iyakokin. Hasali ma dai dakarun sojojin Nijar da aka jibge akan iyakokin na cikin shirin ko ta kwana daga ɓangaren gwamnatin ƙasar ta Nijar kuwa har kawo yanzu ba su ce ufan ba akan buɗe iyakar bodar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Haka zalika dai har yanzu dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna nan jibge a bakin bodar ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Benin domin jiran ko ta kwana, sakamakon har yanzu dai suna ganin cewa kamar akwai wata ƙullalliya waɗanda ake so a ƙulla musu, musamman ma daga ƙasar ta Benin, domin shigo da gurɓatattun abubuwa waɗanda za a iya jefa ƙasar ta jamhuriyar Nijar a cikin wani hali. Sai dai Musa Ahmadu Madubo, wani mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum, ya ce dole ne gwamnatin ƙasar ta yi taka tsantsan da makwabtan nata na Benin da kuma Najeriya, domin tabbas dai in ba ta yi taka tsantsan ba za ta iya shiga fuskantar matsala, domin irin wannan abubuwan da suka ce sun janye takunkumai da suka kaɓa wa jamhuriyar Nijar lokaci guda ba tare da bukatunsu ya cimma ruwa ba, kuma kazalika ba tare da sun samu wani tabbaci akan cewa tabbas za a iya yin abin da suke so ba, domin ECOWAS sun buƙaci da a maida mulki ga fararen hula, haka zalika kuma sun buƙaci da a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Duk wa'innan buƙatar da suke da burin ganin an yi, babu wani guda ɗaya wanda aka amince aka ce za a yi, da kansu suka janye takunkumai. Shin a naku tunanin menene dalilin da yasa suka janye takunkumai? Shi yasa da ake ƙara kira gwamnatin Abdurrahman Tchiani da fa ya mai da hankali sosai akan iyakar Najeriya da kuma iyakar Benin domin gudun abin da zai je ya dawo. Duba ma da yadda Najeriya suka amince da zaman sojojin ƙasar ta Faransa a ƙasar tasu. Sai dai kuma dubbannin al'umma ganin suke fa bai ma kamata a ce za a buɗe bodar ƙasar ta Nijar yanzu ba, tunda Benin ɗin sun amince da buɗe nasu, kamata yayin Nijar ta tsaya ta yi takatsantsan tare da kuma da jibka dakaru a bakin bodar iyakar ƙasar tata saboda gudun abin da zai je dawo da kuma gudun abin da zai cutar da al'ummar Nijar. Sai dai wasu kuma gani suke fa tunda har dama ana ci gaba da hada tun a da, kuma matuƙar in aka ce ba za a buɗe boda ba to fa al'umma ƙasar ta Nijar ba za su samu hanyar sakewa da kuma walwala ba. Kawai tunda ECOWAS ɗin dama ita ce ta ba da damar rufewa kuma yanzu ta ba da damar buɗewa, kawai kamata a buɗe a ci gaba da gudanar da hada-hada kamar yau da kullum. Kowa da yadda irin nashi ra'ayoyin dai da yake bayyanawa a sashenmu na comment. Sai dai kuma akwai yunƙuri kuma da sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya suke yi domin ganin shigowa jamhuriyar Nijar domin duba yiwuwar tattaunawa akan hanyoyin da za a samo maslaha domin ci gaban al'ummar ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya. Sai dai kuma a wasu ɓangarori dai al'umma da dama, musamman ma dai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ganin suke fa bai ma kamata a ce sanatocin arewacin ƙasar za su iya shigowa har a ce za ta tattauna batun sako tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum da kuma mai da mulki ga fararen hula ba. Tunda dai an riga da an san cewa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna goyon bayan sojawa, to bai kamata tunda 'yan Nijar kuma kazalika suna ganin mutunci tare da girmama 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, bai kamata a ce 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya za su soma tsoma bakin su akan abin da zai fara jawo musu takun tsaka tsakaninsu da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Wasu da 'yan Nijar ɗin sun fara martani akan cewa ba su amince da sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya su shigo jamhuriyar Nijar ba. Sai dai har yanzu dai gwamnatin ƙasar ba ta ce open ba. Idan kuma garzaya can ƙasar ta Mali, mutum 31 suka mutu bayan da mota ta faɗo daga gada a Mali. Mutum 31 ne suka rasa rayukansu a Mali bayan da wata motar bus ta kife sannan ta faɗo daga wata gada da ke kudu maso yammacin ƙasar a Mali. Akalla mutum 10 ne suka jikata, wasu daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali. Motar ta taso ne daga garin Kanibe na ƙasar Mali kuma tana kan hanyar zuwa Burkina Faso mai makwabtaka da ƙasar lokacin da hatsarin ya faru. Jami'ai sun ce watakila motar bas ɗin ta kubuce ne daga hannun direban, shi yasa ta faɗo daga saman gadar. A halin da ake ciki dai za a yi wa mutum 31 da suka mutu jana'iza kamar yadda kowane addini ya tanadar. Haka zalika kuma mutane sama da mutum 10 suna kwance asibiti ana ci gaba da basu agajin gaggawa. Firaministar ƙasar na jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya samu nasarar ganawa da Muhammad Idris Deby, shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya na ƙasar ta Chadi a birnin N'Djamena, yayin da za su ƙala ƙulla yarjejeniya da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara haɓaka tattalin arziki ga ƙasashen guda biyu a Nijar da kuma Chadi, tare kuma da bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙarfafa tsaro. Tabbas dai wannan ziyara na Firaministar ƙasar ya yi shi ne domin ƙara samun nasara da kuma ƙara ba wa makiya kunya tare da tsola idan al'ummar da ba sa ganin Nijar ta samu ci gaba, musamman ma dai ƙasar ta Faransa. Da kuma Rasha dai har yanzu tana ci gaba ne da marawa ƙasar ta jamhuriyar Nijar baya, yayin da ma Rasha ta fara zawarcin ƙasar ta Chadi, wanda ake sa ran nan ba da jimawa ba ƙasar ta Chadi ta ma za ta iya komawa ta haɗe da ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma yanzu dai shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron Yana ci gaba da takaici irin janye takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS CEDEAO ta yi wa Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea, domin yana ganin cewa tabbas hakan fa kamar sun faɗi ne warwas, kuma ba za a taɓa samun nasarar dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ba, domin mutane ma an sanya musu takunkumai an jefa su a cikin mawuyacin hali, sun nuna cewa tabbas su sai sojawa, balantana kuma yanzu an ba su dama su shaki 'yanci. Shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron gani yake fa ba za su taɓa hakan su ba zai taɓa cimma ruwa ba a ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso hatta ma da Guinea na gurin dawo da mulkin dimokuraɗiyya tare kuma da maido da Faransa ta ci gaba da gudanar da ayyukan da ta saba yi a ƙasar.